Assalamu alaikum friends, barka da wannan lokaci. Ok, in nutshell, ba tare da ɓata lokaci ba, yau bidiyon mu dai shine akan yadda ƙorafe-ƙorafe suke zuwa akan wancan application da muke magana, wato Paga application na samun data. Ok, so tari za ka ji mutane suna cewa idan sun tura tana nuna musu kamar haka: "Transaction unsuccessful" and so on and so on. Ok, in Allah da a yau za mu muku bidiyo akan yadda za ka cire ta daina nuna ma haka. Ok, mun gode. Ok, abu na farko da za ka yi shine, misali ce ka shiga cikin application ɗinka kamar haka, ka sa ma PIN ne, thumbprint ne ka sa ka wuce. To kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu nawa ciki akwai 160 da wani something. Yadda yanzu misali a ce na zo na tura a wannan, to kun ji ƙara zai tafi. To amma wani sa'in in ka zo ka tura sai ya ce ma ya ƙi tafiya. Ok, to a yanzu dai bari mu wuce zuwa kan bidiyon mu kan tsaye. Yanzu da farko za ka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin My MTN. My MTN, kamar da kusa sani, mun taɓa kawo muku bidiyo akan application na My MTN NG da kuma My MTN NG, yadda za ka samu 1 gig kenan. To yanzu kuma da My MTN normal za ka yi amfani, sai ka shige shi kamar haka. To kamar yadda kuka sani ne, in dai My MTN ne, in dai da numban ka ka shiga, numban da datan yake buɗe, to kawai zai ma register da wannan number, da numban ne. Don kuke gani number ta ce a can, datan ta ne a buɗe, to don ka da ita yi min register. To in ya ma register da haka ma bai ma ba, sai ka zo nan inda aka sa log out haka, ka yi kamar a ce a SIM 2 yake kuma SIM 2 ɗin ba data, sai ka yi sign ya ka yes. To ya ka sa number wayanka, to za su turo ma code a number da ka sa. Yanzu kaga daga sun turo auto ne ya wuce kawai. To bayan da ya nuna wa fuska kamar haka, ga inda aka ce wannan alama mai uku inda muka zo ɗazu, to sai ka zo my profile. To duk sanda za ka shiga my profile, saboda tsaro shi ma su turo code. Kun ga sun turo code har ya wuce. To suna tura code in ya wuce, ga inda aka sa unbar my number, unbar my number, sai ka shige shi kamar haka. Kana shiga zai ce yellow kaza kaza kaza, ya faɗi sunan da aka yi register da SIM ɗinka, ya ce "Your line has been successfully unbarred, now you can recharge." To it means daman da kai several tura kati a SIM ɗinka, to za su ma barred ɗin SIM ɗinka ne. To amma yanzu in ka zo ka yi unbarred ɗin SIM ɗinka lami lafiya, in ka koma cikin Paga ka tura zai yi. Akwai kuma na wa'inda su ma an kira su ba shiga, za su shiga gun dialer nasu kamar haka, sai su danna ##2 002#, sai su zaɓa SIM ɗin da suke so. To za ku ga ya rubuta wannan mini something like that. To zai ce muku "Call forwarding was erased." I think call for ma akwai call forwarding yanda in an kira ka ba zai shiga ba, in ka kira ba zai shiga ba. To ta nan ma za ka iya cirewa. Ok, a taƙaice dai shine bidiyon mu na yau. Mun gode, mun gode da kasancewa da Adams Technology, Adams Graphic. Domin samun update masu amfani, sai ka danna mana subscribe, like, share and comment. Thank you.